Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ga bidiyo yadda aka kai kayan lefen amarya Aishatul Humaira, wato amaryar Dauda Kahutu Rarara. Bayyanar bidiyo da kuma hotuna yadda aka kai lefen Aisha Humaira ya ja hankali musamman a shafukan sada zumunta. Wannan bidiyo da kuke gani motoci ne ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, suna nan da yawa. Haka zalika akwatuna ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, suna nan da yawa. Da dai sauran abubuwa da za ku gani. Mai taimakawa Rarara a shafukan sada zumunta Rabi'u Garba Gaya ne ya tabbatar da haka a shafinsa na sada zumunta. Yayin saka wannan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, Rabi'u Garba Gaya ya bayyana cewa lefen amarya Aishatul Humaira ya sauka. Shugaban kamfanin sayar da magungunan gargajiya da Islamic Medicine Alhikima shine ya jagoranci hakan. An ɗaura auren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da Aisha a kan sadaki 500,000. An ɗaura auren fitaccen mawaƙin siyasan ne fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Humaira a kan sadaki 5,000 a birnin Maiduguri a jihar Borno. Tsohon gwamnan jihar Katsina Bello Masari da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da wasu jigajigan 'yan siyasa sun halarci ɗaurin auren. Haka zalika wasu daga cikin jaruman Kannywood irin su Baban Chinedu da dai sauransu su ma sun samu damar halarci ɗaurin auren. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.